Labaran da za a ji. A Najeriya, wasu gwamnonin jihohin ƙasar 21 sun ce ba za su iya biyan mafi ƙarancin albashin naira 70,000 ba sai sun ci bashi, duk da ƙarin sama da kashi 40 da suka samu a hakokinsu daga gwamnatin tarayya. Masana a Afirka na ƙoƙarin gano wani sabon nau'in cutar ƙyandar biri da ke yaɗuwa a ƙasashen nahiyar. Rasha ta ƙaddamar da hare-haren makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa a babban birnin ƙasar Kiev a rana ta biyu a jere. Muna da rahoto kan shirin gwamnatin Najeriya na korar ma'aikata masu digiri 'yan Kotono sama da 22,000. Ga labaran bi da bi. Wasu gwamnonin jihohin Najeriya 21 sun ce ba za su iya biyan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ba sai sun ciyo bashin naira tiriliyan 1 da biliyan 65 daga asusun gwamnatin tarayya da ke kula da rarraba kuɗaɗe zuwa jihohi. Duk da cewa gwamnatin Najeriya ta ce daga watan Yunin shekarar ta gabata zuwa Yunin shekarar nan ta 2024, jihohin ƙasar 36 da ƙananan hukumomi 774 sun karɓi naira tiriliyan 7 da biliyan 600 daga asusun gwamnatin tarayya da ke kula da rarraba kuɗaɗe zuwa jihohi domin rage raɗin cire tallafin man fetur da gwamnati ta yi a ranar 29 ga watan Mayu. Comrade Bello Basi mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, ya yi mana ƙarin bayani kan yadda yake kallon matakin.
Matsala da take faruwa tsakanin gwamnoni da kuma ma'aikatan ƙasar nan kusan abu ne wanda dama tuntuna a wajen manazarta zai iya faruwa, duba da irin son zuciya da ƙalata ta waɗannan gwamnonin ta neman kuɗi ta kowace irin fuska a wajen al'umma. Daman ba mu zaton cewa gwamnonin Najeriya za su iya ba da wannan kuɗin ba. Saboda haka shi karan kansa shugaban ƙasa, a matsayinsa na tsohon gwamna, a matsayinsa na wanda ya san zaluncin waɗannan gwamnonin, ina ganin cewa wannan janyewa al'ummar Najeriya subsidy da ya yi indirectly yake ba gwamnoni kuɗin da sunan wai a tallafa wa al'umma, shi karan kansa ba yayi ba ne wai don taimakon al'umma, yayi ne kawai a tsora daga inda aka tsaya. Wannan tsarin dai na son zuciya. Za ki ga cewa gwamnoni suna masifar jin daɗin wannan gwamnatin ta shugaba Tinubu, sakamakon duk wani irin taimako da ake yi wa al'umma ko kuma talakawan Najeriya, kai tsaye ya sauya akalan wannan taimakon, ya karkato su ga gwamnoni da sunan su taimaka, wanda da shi da su da al'ummar Najeriya ga baki ɗaya an san cewa ganganci ba gaskiya ba ne.
Comrade Bello Basi daga tarayyar Najeriya. To, asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce ƙananan yara a jihohin Borno, Adamawa da kuma Yobe na arewacin Najeriya na fama da ƙarancin abinci da kuma cututtuka da ke da alaka da ƙarancin abincin, yayin da suke buƙatar ɗaukin gaggawa. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaban asusun na UNICEF a jihar Borno, Dr. Tushar Rani, ya ce rashin abinci mai gina jiki na ƙara faɗaɗa a yankin. Yana mai cewa wannan ta sa UNICEF ta haɗa gwiwa da ma'aikatar yada labarai ta Najeriya don magance wannan matsala. Ya ce a yanzu ƙididdiga ta nuna cewa yara sama da miliyan 2.800 ne ke fama da wannan matsala a jihohin, kuma wannan ta shafi har mata masu juna biyu da ke fama da ƙarancin kiwon lafiya baya ga rashin abinci. Dr. Rani ya ce matuƙar ba a ɗauki matakin da ya kamata cikin gaggawa ba, wannan matsala za ta shafi ƙarin yara da mata sama da miliyan 1.700 a bana kawai. Ya ce a halin da ake ciki mata 206,779 ne suke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki a jihohin, kana da rashin samun hanyoyin kiwon lafiyar da ta dace da su. Da yake jaddada ƙididdigar, wakilin na UNICEF ya ce cikin adadin yaran da ke fama da wannan matsala a jihohin, jihar Borno na da kaso 10, sai Yobe da ke da kaso 8, yayin da Adamawa ke da kaso 4 cikin 100 na adadin yaran da ke fama da wannan matsala a Najeriya.
Ƙungiyar Amnesty International a Najeriya ta ce gwamnatin jihar Sokoto ta kama wani mai faɗa a ji a shafukan sada zumunta saboda wallafa bidiyon yadda mai ɗakin gwamnan jihar ke shagalin bikin birthday, alhali kuwa jama'a a ƙasar ko kuwa a jihar na jimamin mutuwar sarkin Gobir da 'yan bindiga suka kashe. Cikin sanarwa da ƙungiyar ta kare hakkin bil'adama ta fitar, ta buƙaci gaggauta sakin Shafi'u Umar Tureta, wanda ta ce yanzu haka mahukunta na shirin tisa ƙiyarsa zuwa gidan yari domin shirya makarkashiyar yadda za a gurfanar da shi gaban kuliya. Ƙungiyar mayaka masu ikirarin jihadi ta JNIM ta ɗauki nauyin kai harin Barsalogho ta tsakiyar Burkina Faso, wanda ya yi sanadin mutuwar mutum kusan 200 a ranar Asabar da ta wuce.
Umar Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙungiyar mai da'awar kare musulunci da musulmai ta ɗauki alhakin kai harin ne ta cikin wani faifan bidiyo da ta yada a shafinta na farfaganda, inda a ciki ake iya ganin gwamman garo kishin fida cikin ganuwa. A cewar wasu shaidun gani da ido, 'yan ta'addar sun kaddamar da harin ne da sanyin safiyar Asabar da ta gabata, daidai lokacin da dakarun Burkina Faso ke tsaka da gina ganuwa don kare kansu tare da gudunmawar wasu mazauna gari. Majiyar ta kara da cewa an ci gaba da kai harin har ƙarfe 4 yamma, hakan ne ya sanya 'yan ta'addan yin harban kan mai uwa da wabi. Kawo yanzu babu wasu alƙaluma a hukumance da gwamnatin ta Burkina Faso ta fitar game da harin, sai dai a cewar wasu majiyoyin tsaro da na 'yan ƙungiyoyin sa kai, harin da aka kai a Barsalogho ya laƙume rayukan mutane 300 tare da jikata wasu sama da 200. Gwamnatin Burkina Faso ta bakin kakakinta Rimtalba Jean Emmanuel ta kira harin da na marasa imani tare da shan alwashin yin ramako.
To sojojin Mali sun sanar da nasarar kashe 'yan ta'adda da dama tare da lalata sansaninsu Antinzawaten da ke kan iyakar ƙasar da Algeria. Cikin wata sanarwa da aka karanta ta gidan talabijin ɗin Mali, shugaban hafsan tsaron ƙasar ya ce sun ƙaddamar da hare-haren ne da yammacin Ladi, inda suka yi amfani da kuraman jirage. Sai dai 'yan tawayen Abzinawa da wasu majiyoyi a yankin sun ce fararen hula aka kashe a lokacin harin, ciki har da ƙananan yara 10. Denmark za ta rufe ofishin jakadancinta a ƙasashen Burkina Faso da Mali, kana ta buɗe wasu a Senegal da Tunisia da Rwanda a matsayin wani mataki na sake dabarun hulɗa da ƙasashen waje. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
A cikin wata sanarwa da ta fitar a Litinin, ma'aikatar harkokin wajen Denmark ta ce ta yanke wannan shawarar ce sakamakon juye-juyen mulki har biyu da aka gudanar a ƙasashen, lamarin da ya takaita hulɗa tsakanin su. Denmark ta ce Tunisia abokiyar hulɗa ce mai muhimmanci a game da kudurorinta na arewacin Afirka, kuma akwai yiwuwar yaukaka dangantaka ta fannoni kamar sauyin yanayi da sauyawa zuwa makamashi mara illa ga muhalli, a yayin da Senegal kuwa tana da muhimmanci saboda ba ta da tarihin juyin mulkin soji. Daga cikin wani ɓangare na sabbin dabarunta na mu'amala da ƙasashen waje, Denmark za ta inganta ofisoshin jakadancinta a ƙasashen Afirka ta Kudu. Dangantaka tsakanin ƙasashen Burkina Faso da Mali da wasu ƙasashen yammacin Turai da dama ta yi tsami tun bayan juyin mulki a ƙasashen a shekarun 2020 da 2022.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Masana kimiyya da ke nazari kan ƙwayar cutar ƙyandar biri wadda ke ci gaba da yaɗuwa a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun bayyana yadda yanayin zubin ƙwayar cutar ke sauyawa cikin gaggawa fiye da yadda ake tsammani sakamakon ganin mabambantan ƙwayar cutar a sassa daban-daban na nahiyar Afirka. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Masanan waɗanda ƙwararru ne a fannin kimiyya sun ce binciken su na baya-bayan nan ya nuna yadda ƙwayar cutar da ta fantsama waje daga cikin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta sauya sufa zuwa wani nau'i daban, inda ake ganin wasu sabbin nau'ikan cutar a yankunan da babu cikakkun kayayyakin aikin iya tantance zubi da yanayin cutar. Tawagar ƙwararrun da suka ƙunshi wasu daga Afirka da Turai da kuma Amurka sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa kawo yanzu babu hakikanin alƙalima kan yawan nau'ikan da cutar ta ƙyandar biri ta karkasu. Tun a shekarar 1970 ne aka fara samun bullar cutar ta ƙyandar biri, kuda yake ƙasashen duniya ba su bayar da ƙarfi wajen yakar ta ba har sai bayan sake bullar annobar ta a 2022. Tun bayan matakin WHO na ayyana dokar ta ɓaci kan cutar a yanzu, ƙwararru sun ce an ga sabon nau'in Clade IB bayan Clade I da tun farko ya fara yaɗuwa gabanin sabuwar nau'in Clade IIB. Kalaman ƙwararrun da yana zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen Faransa da Jamus ke shirin baiwa nahiyar Afirka allurar rigakafin cutar 100,000 ƙari kan alluran da Amurka ke shirin baiwa nahiyar a cikin makon nan.
An gaida Azima Bashir Aminu. Ma'aikatar lafiya a Sudan ta tabbatar da mutuwar mutane 132 sakamakon ambaliyar ruwa da ya biyo bayan mamakon ruwan sama da ba taba gani ba cikin shekara guda a ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a gabashin jihar Bahrul Ahmar mutane 33 ne suka mutu jiya Litinin bayan wata madatsar ruwa da ta ɓalle saboda ɗumbasar da ruwan ya yi. Ta yi gargaɗi adadin na iya karuwa saboda yanzu haka akwai waɗanda ba a gansu ba. Firaministan Spain Pedro Sanchez ya fara wata ziyarar kwanaki 3 a ƙasashen Murtaniya da Gambia da kuma Senegal a wani ƙoƙari na ƙasashen Turai na daƙile kwararar bakin aure zuwa tsibirin Kanai, wato Kanari mai hatsari da ya fuskanci karuwar 'yancin rani daga yammacin Afirka a bana.
Sojojin Ukraine sun ce a rana ta biyu a jere Rasha ta ƙaddamar da hare-haren makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa a babban birnin ƙasar Kiev, inda akalla mutane biyar suka mutu kawo yanzu. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumomi a Ukraine sun tabbatar da cewa harin makami mai linzami da Rasha ta kai ya shafi wani hotel tare da hallaka mutum biyu a tsakiyar Kryvyi Rih. Har ila yau harin ya kashe mutum uku a Zaporozhye. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce za su mayar da martani kan harin na Rasha, inda ya buƙaci ƙasashe da suke ɗasawa su amince da aikin tsaron sararin samaniya na haɗin gwiwa da kuma ba da damar amfani da makamai masu nisan zango biyo bayan harin makamai masu linzami sama da 200 na ranar Litinin da aka kai wa ƙasarsa. A ranar Talata kuwa hukumomin Ukraine sun tabbatar da kakkaɓo makamai masu linzami biyar cikin 10 da Rasha ta harba, tare da daƙile jirgi maras matuƙi 60 cikin 81 da aka harbo musu. Kamfanin dillancin labarai na Interfax ya rawaito ministan tsaron Rasha na cewa sun kai wa Ukraine mummunan hari ta sama da tsakar dare, amma ya musanta hallaka fararen hula tun daga lokacin da suka kutsa Ukraine a Fabrairun 2022, duk da rahotannin da ke tabbatar da hallaka dubban mutane a yaƙin. Masu wallafa bayanai na sojin Rasha sun ce harin da Moscow ke kai wa Ukraine na ramuwa ne kawai saboda kutsawar da ta yi zuwa kudancin Kursk.
Sojojin Pakistan na farautar 'yan aware da suka kashe mutane da dama a lokacin da suka tare motocin safa-safa tare da tarwatsa wata gada kwana guda bayan kutsawa wani otel. 'Yan bindiga a Balochistan sun ƙwace babbar hanyar tare da harbe mutane 23, galibinsu leburori, a lardin Punjab da ke makwabtansu. Sun karya gadar jirgin ƙasa da ta haɗa Balochistan da sauran sassan Pakistan. Hukumomi suka ce adadin waɗanda suka mutu ya kai 70, ciki har da jami'an tsaro 15, yayin da 'yan bindiga a nasu ɓangare suka rasa mutum 21. Sojojin Isra'ila sun sanar da kuɓutar da ɗaya daga cikin 'yan ƙasar da mayaƙan Hamas ke garkuwa da su tun bayan harin da ƙungiyar ta kai cikin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Cikin sanarwa yau Talata, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta ceto Balarabe ɗan asalin Isra'ila Kite Farhan Alkadi mai shekaru 52 a kudancin Gaza. Ƙungiyoyi 60 da ke fafutukar kare 'yancin 'yan jarida a sassan duniya sun rattaba hannu kan wata wasiƙa da ke neman ƙungiyar Tarayyar Turai ta katse yarjejeniyar taimakekeniya da ke tsakaninta da Isra'ila, lura da yadda ƙasar ke cin zarafi da kuma kisan 'yan jarida a yankin Gaza. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ci gaban labarin.
A cikin wannan wasiƙa, ƙungiyoyin sun ce ta hanyar dakatar da wannan yarjejeniya, Tarayyar Turai za ta iya ɗaukar matakan sanya takunkumai akan manyan jami'an gwamnatin Isra'ila waɗanda aka tabbatar da cewa suna da hannu wajen tauye haƙƙi da kuma kisan ma'aikatan yaɗa labarai, musamman a yankin Gaza da kuma gaɓar yammacin kogin Jordan. An tura wannan wasiƙa ce zuwa ga shugaban ofishin kare manufofin ƙetare na ƙungiyar ta EU, Joseph Borrell, da kuma mataimakinsa Valdis Dombrovskis, tare da jaddada fatan ganin cewa ƙungiyar za ta ɗauki matakan gaggawa domin kawo ƙarshen kisa da ake yi wa 'yan jarida a yankin Falasɗinu. Alƙalumma da ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan jaridu a duniya suka fitar na nuni da cewa adadin ma'aikatan yaɗa labarai da suka rasa rayukansu daga ranar 7 ga watan Oktobar wannan shekara, lokacin da rikici tsakanin Isra'ila da Hamas ya ɓarke, sun kai 130, yayin da wasu da dama suka jikkata. Ƙungiyoyin sun gabatar da wannan wasiƙa ce a daidai lokacin da ministocin harkokin waje na ƙungiyar ta Turai ke shirin gudanar da taro a ranar 29 ga wannan wata na Agusta a birnin Brussels. Wasu daga cikin ƙungiyoyin da suka rattaba hannu kan wasiƙar kuwa sun haɗa da Reporters Sans Frontières, FPU da kuma ƙungiyar Human Rights Watch.
Labaran kenan a halin yanzu. Lokaci ne na labaran wasanni kai tsaye, muna tare da Umar Sani.
To madalla Ahmad Abba, yau wasannin cinikayyar wasanni ce da kuma to bari mu soma da Najeriya tukuna.
Eh, me ya faru?
Najeriya ta sanar da sunan sabon mai forar da tawagar 'yan ƙwallon kafar ta wanda Bajamushe ne. Sunan sha Bruno Labbadia.
Haka.
To kasan Ahmad Abba, dan tsakanin so uku kenan Najeriya na ɗaukar mai forarwa tun bayan kasa samun nasara a wasan ƙarshe da ta yi a gasar cin kofin Afirka tsakaninta da ƙasar Cote d'Ivoire.
Kasan ƙasar na wato tsaka mai wuya, duba da cewa har yanzu tawagar fa bata san makomarta ba a wajen wakiltar ƙasar a wasu gasanni, manyan gasanni a duniya.
To ana fatan wannan sabon mai forar da tawaga kenan zai yi amma a zo a
Ai an ce shi ma bai da.